A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ne kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'ida da zan yi bayani fa'ida ce ta ƙunar wuta, ma'ana dukkan wanda Allah ya jarabce shi da ƙonewa a daidai wannan lokaci, idan ya yi amfani da wannan magani, cikin ƙanƙanin lokaci gurin zai kama kuma gurin zai warke da sauri, ba kamar idan an sa wani magani ko kuma an bar shi a haka ba. Kasancewar akwai abubuwa da ake amfani da su a daidai lokacin da mutum ya ƙone, wasu ce a sa zuma, wasu ce a sa kwata, wasu ce a sa kaza kaza dai. To wannan insha Allah mutum yana ƙonewa, idan aka samu wannan aka shafa ko in ce aka barbaɗa a wajen, gurin zai kame cikin ƙanƙanin lokaci da yardar Allah. Abin da za a nema ba komai ba ne face za a nemo sassaƙen marke, za a nemo garin sassaƙen marke, ma'ana za a nemo sassaƙen marke, za a dake shi ko in ce a niƙe shi, sannan a tankaɗe shi ya laushi. To wannan garin shi za a barbaɗa a wajen. Saboda haka idan mutum yana aikin wuta ko aiki wanda ya danganci wanda ake samun ƙuna haka, ba fata ake ba, to ya nemi garin marke tankaɗaɗɗe ya ajiye shi a inda yake. Emergency mutum yana ƙonewa, insha Allah idan aka barbaɗa shi a wurin, gurin yana kama cikin ƙanƙanin lokaci da yardar Allah. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye. Yan uwa, kar a manta a yi like idan an amfana, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun bayananmu a duk lokacin da muka ɗora su. Mai tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group na mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.